Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bai wa ɗan gidan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje mukami a matakin Najeriya. A yammacin jiya Alhamis 7 ga watan 4 na shekarar 2024, ta cikin wata sanarwa da ta fita wanda mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan harkokin yaɗa labarai Njuri Ngelale ya fitar, ta tabbatar da ɗan gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, wato Umar Abdullahi Umar Ganduje, ya samu nasarar samun kujerar ɗaya daga cikin daraktocin hukumar kula da lantarki a yankunan karkara a Najeriya, wanda tun da farko sanarwar ta ayyana sauke shugaban hukumar kula da lantarki a yankunan karkara a Najeriya, wato Ahmad Salihijo, tare da tawagar daraktocinsa. Kuma wannan ya biyo bayan zargi da aka yi a kansu na badakalar kuɗaɗe da aka nema aka rasa cikin shekara 2, wanda suka tasar sama da naira biliyan 1. Ko da cewar rahotanni sun tabbatar da cewar tuni hukuma mai yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC ta dukufa tare da ƙwato wasu daga cikin waɗancan kuɗaɗe da ake zargi da yin badakalarsa a hukumar. Wanda kuma biyo bayan duka wannan ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da naɗin Abba Aliyu a matsayin sabon shugaban waccan hukuma ta kula da wutar lantarki a yankunan karkara. Ya kuma amince da naɗin mutane ɗaiɗaya har guda uku a matsayin daraktoci a wannan hukuma, ciki har da ɗan gidan shugaban jam'iyyar APC Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato Umar Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma sanarwar ta bayyana cewa za su fara aiki dai baki ɗayan su nan take ba tare da ɓata lokaci ba. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.